Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Fakir Bello Mahmud ke muku marhabin tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To, tuni bakin mu sun shigo, kuma muna tare da likita Dr. Sadiq Hassan, shugaban sashen idanu a wato a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum jama'a.
Ai kai bakon abu ne janka a wannan fili.
Gaskiya kan.
A irin
A irin Wallahi, musamman cutar nan ta glaucoma.
ranakun da ido.
Gaskiya ne.
Mai gigi ta idanu. Sannan a gefensa akwai babban jami'in lafiya ɓangaren idanu kuma mataimakin darakta, Sale Iliyasu Dan Hassan. Barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, yaya aka ji da jama'a, ya masu ciwon ido?
Alhamdulillah.
Sun ragu ko sun karuwa suke yi?
To, alhamdulillah. Ana
Karuwa suke gaskiya.
Karuwa ake?
Karuwa ake.
Wani abu da nake mamaki akan wannan harkar ta ido shine yawan jama'ar da suke fama da lalurar ido. Shin akwai wata matsala ce tare da mu wadda take ta ainihin halittar mu, ko kuma dai
To, wannan sai da misali wannan tambayar za a ji ta, amma dai ina son gaya masu sauraro cewa yau za mu tattauna ne kan ranar idanu ta duniya, kuma wadda aka yi wa take da cewa mu ƙaunaci idanuwanmu. Kuma zan ba wa shi dakta dama ya shimfiɗa. In so Malam Bala, wannan tambayar ka kakkasa ta amala ka ajiye ta, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Maybe nan gaba ko a cikin bayanin dakta in bai zo ba, to za mu tambaye shi. Amma dai menene ya makasudin a yin wannan rana ta idanu ta duniya, daga yaushe aka fara, mu ji tarihi, sai kuma a gurguje mu ji mu tattauna kan taken.
Jama'a, assalamu alaikum. A wannan rana dai ta gani ta duniya, an fara munnan wannan rana a shekara ta 2000. Kaga yau ya kama kusan shekara 22 kenan.
Haka.
So kuma duk shekara ana yin ta a duk duniya gaba ɗaya, ba wai nan Kano ko Nigeria gaba ɗaya ba. Duk duniya ana yi. Duk duniya wato masana na cututtukan ido wato sukan haɗu su yi wannan rana. Babban makasudin yin wannan rana ita ce na farko wato a faɗakar da mutane kuma a waye wa mutane kai akan wato nau'ikan cututtuka na idanu, musamman wanda suke sa makanta. Yau wasu ana yin su ne gaba ɗaya, wa ana yin abubuwa daki-daki a duk duniya. Na farko ana shiga wato kafafi na a sadarwa, yawa ta faɗakarwa iri-iri, kaga kamar wannan muwa da muke yi. So yana ɗaya daga cikin wanda muka yi a Kano. Sannan kuma bayan wannan wato ana yi wa mutane, a kirawo mutane ko kuma a je gurin mutane a duba musu idanu, wanda yake da larura wacce za a iya magani nan take a yi, wacce za a ba da shawara a ba da, wacce kuma irin wato za a baka shawara ne ka zo asibiti a duba ka yadda ya kamata a yi. Yau wasu mu ma duk shekara muna irin wannan kaka, kamar a yau da yake wato da biki ne na rana guda, to yau duk muke muna wannan lokacin wato a gida muke wato asibitin malam, kuma mun yi sanarwa cewa dukkan mutanen gari kowa ya zo.
Na ji sanarwar ku.
Eh, mu zo za mu auna ka, mu duba mu ga idan muna da magunguna wanda za mu dan ba da in ya kama a baka, sannan kuma muna ba da gilashi na karatu.
Aka ce
Sannan bayan wannan kuma za mu gane masu wata matsala babba wadda bai sani ba, sai mu ba su shawara lalle su zo su ga likita a gurinmu ko kuma dai a gurin daidai wasu ƙwararru haka dai nasu a asibituka namu. Eh, so wannan shine abin da muke. Sannan kuma wannan shekara mun dan ƙara abin da sai dai mu duba mu ba da shawara kurin suka zo su, amma wannan mun dan daga abin wanda suke buƙatar tiyata ta yanar ido, shi ma mun dan ware wasu mutane kalilan za mu yi musu kyauta, wanda yake a yanzu ma ina zaton in ma ba a gama ba an kusa gama.
An kusa gama tiyata. Idan yanzu a towa ta kusan an yi kusan rabi wanda gani. To wannan shine na farko kenan. Abu na biyu kuma, wannan abu ana yin sa domin a faɗakar da gwamnati da kamar a mutanen gari dai masu ruwa da tsaki da sauransu masu hali, a janyo hankalinsu a kan taimakawa sashin idanu, saboda mahimmancin cututtukan ido a gurin ɗan adam, kuma a wato saboda guri ne wanda ike ko a ƙasashen waje ba ƙasashen ba, abu ne da yake da tsada gaskiya. Dan dai a ɓangaren lafiya, harkar idanu ta ɗaya daga ɓangare wanda yake da tsada, saboda yana buƙatar abubuwa na dubawa, tunda ba kamar ka zo mutum ka zo asibiti ba ne cewa kana da hawan jini kurin a auna ka a baka magani a rubuta. A'a, ido akwai abubuwa da yake daki daki sai ka bi su kafin har a gano cewa wani ga larurarsa. So yana buƙatar abubuwa daki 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 ga sunan. So abu ne gaskiya da yake yana da ɗan tsada fiye da wasu sashi. So ana kirawo hankalin gwamnati lalle cewa a duk bajet da suke yi na ɓangaren lafiya a ƙara wa ɓangaren ido wata kula ta musamman, bisa ga gurin training na ƙwararru, bisa ga kayan aiki, bisa ga magungunan ma in zai yiwu, tunda gurin akwai marasa ƙarfi da yawa. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta amma bai isa ba, gaskiya bai isa ba, a ƙara. So wannan shine abu na biyu dai babban makasudin fito da wannan rana wanda ake duk duniya ana yin ta yanzu.
To bari mu je wajen ɗan Hassan. Makasudi shine kamar yadda likita ya magana yanzu, faɗakar da mutane. A wannan karin na bana ɗin nan, ni kaina na ji sanarwar ku cewa mutane su zo har tabarau za a ba su. Ya amsa kiran ya kasance?
Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya abin alhamdulillah, dan mutane sun amsa kira kuma sun zo da yawa. Dan a yanzu abinda muke magance akwai su har yanzu ba mu ga masallamar su ba. Banda wanda ake wa tiyata, akwai wanda ake dubawa. Yanzu in ka je ɓangaren ido na asibitin Malam Aminu nan dankam, mutane sun amsa kira domin su zo su ji shawarar da za a bayar da kuma karuwar da za su samu ta magunguna da kuma shawarwari managarta wanda ba za su samu ba in ba wanda yake ƙwararre a wannan ɓangare ba. Muna ta wannan hidima a wani yau tun daga safiyar yau ƙarfe 8 har abin da ya kai lokacin da
Wanda zai ce dama ya lafiya kura bare kuma ta ta samu zautuwa.
Yawwa. Alhamdulillah.
Dama gurin ku yayi suna da ambaliyar jama'a. Kuma aka ƙara da wannan sanarwa cewa kuma kyauta ma za a yi.
Kwarai kuwa.
Za mu so mu ji irin yanayin mutanen da suka zo, mata da maza, wataƙila har da yara ma.
Da su. Don ba za ka iya tantancewa wane ne ya fi yawa ba tsakanin mata da maza. Amma gaskiya abin da muka gani, matan sun fi yawa har yanzu, dan suna nan da yawa. Muna cikin aikin nan ma muka taho don mu wannan faɗakarwa, don wanda kuma a cikin wanda aka yi wa tiyatar, alhamdulillah, wasu sun fara fitowa kuma da farin cikin su sun tafi gidajensu zuwa gobe kafin su dawo mu duba mu ba su ga sakamakon da aikin ya haifar musu. Alhamdulillah, mutane sun amsa gayyata, sai dai dan abin da muke da shi ba yawa ne da shi. Dan iya da mu ma'aikatan ɓangaren ido da hukuma asibiti da suka ba mu dama muka haɗu muka yi wannan ayyuka, sai kamfanonin magunguna da suka taimaka, akwai kuma mutane ɗaiɗaiku da suka shigo al'amarin aka yi wa wannan mutane agaji a ciki. To amma alhamdulillah, mutane sun karo kuma sun gamsu da abin da aka yi, insha Allah.
Likita, ina san kuna ɗauka alƙalma
Na
na mutanen nan.
Kwarai kuma muna ɗauka.
Idan aka kwatanta da yadda abin ya kasance bara da irin mutanen da kuka gani, ba ku dai ƙididdige alƙalman na bana ba tukun.
Yau
Amma hasashe zai iya nuna cewa ga fifiko ko kuma rashin fifiko.
Tsakanin yadda abin yake bara da kuma yadda mutanen suka fito a bana. Da kuma nau'ukan mutanen, maza, mata, yara.
To bara dai gaskiya bai mu irin wannan taron ba asibiti Malami Kano. So sai dai shekarun baya da muka yi kwatankwacin irin wannan, tunda yawanci ba wai a guri ɗaya muke yi ba. Yawanci haka mukan fita, mukan je ko kamar bara mun je mun duba 'yan jarida a Press House.
A Press Center.
Yawwa. Wancan shekarar kuma mun je Bayero University mun duba lecturori. So haka muke wani lokacin, wato mukan zaɓi lokacin gaman ƙauye mu je. So rabon mu dai da mu yi aiki wa irin wannan a gida, wato asibitin Malam, ya ɗan yi shekaru kamar 2 zuwa 3, 4 ma. So idan zan wato kwatanta wancan lokacin da wannan, gaskiya wannan ya fi jama'a. Tunda mu a tsarin mu dai a yanda muka yi ɗan ƙiyasta za mu yi, mun ƙiyasta kamar za mu duba mutum 500.
A kiyasin ku?
Eh, a kiyas mu dai, amma nake gaya maka da yake muna da kati kuma kowane muna sa lamba ɗaya, biyu haka. A wajen kamar ƙarfe 12 da na duba iya lamba kusan a 500 kaɗan ne babu, kuma ga mutane jingim a baya. Eh, so akalla a ƙasara a da yake muna da 'yan rekod ɗinmu sun ɗan bani kiyashi na mutanen da suka gani, kusan a kiyasin da suka, tunda mutanen nan ba dai da zuwa masu ke ba, ke tuttulowa suke ta yi har yanzu.
Na ji kun ce a zo ƙarfe 7 na safe.
Eh, akwai wanda kusan suka ce mun tun asuba suke wurin. Eh, so a kiyashin mu bana za mu ga mutane ƙasa da 2,000 zuwa 3.
Wai.
Eh, tunda a yanda 'yan rekod ma suka ban ɗan kiyashi kusan a 1,000 kaɗan ne babu a ɗazu kenan, ko mutanen da suna nan mun baro su jingim.
Na'am.
Eh.
Dan Hassan yayi magana.
Eh, kamar yadda ya faɗa cewa ƙwarai ku ɓangaren mata ya fi yawa an kai duba su. Akwai mata wasu sun zo da kansu, wasu sun kaya yara.
Na'am.
Eh, so mata sun fi yawa, sun fi maza yawa.
Na'am.
Eh, a yanda muka ga.
Ba wannan suka kawo yara ba.
Eh.
Mata da suka kawo kansu.
Eh, sun fi yawa.
Na'am.
To, amma
So maganar nan ta haɗin gwiwa da kamfanoni da masu magunguna ɗin nan.
Na'am.
Ta ya aka faro ta kuma ya abin yake kasance?
To, ka san da asibiti
Haɗe hadda tabarau kenan.
Eh, za ka ga masu wato magunguna koyaushe suna zuwa, ba wurin mu ba. Duka suna zuwa duk department na asibiti suna tallata magungunan su a koyaushe. So mu ma haka suna zuwa daki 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 daki. So in irin wannan taron ya taso, ko ba mu kira su ba ma suna zuwa su ce to ga taro ya zo, mun san za ku yi kaza, za mu kawo ɗan taimakon magani.
To.
Ya raba mutane, mun san cewa abubuwan ku da kuke duk free ne. Eh, amma wannan aikin wato kamar yadda a shirya rata ya faɗa, kusan wato mu muka haɗin gwiwa da hukumar asibiti a muka ɗauki nauyin wannan aiki. Eh, muke yin sa.
Na'am.
Eh.
Ko a kai kanku?
Eh, mu a kanmu.
Ma'aikatan.
Saboda wato muhimmancin abin mu da muke gani, tunda mu muke ganin Larurar nan, kuma mana ga akwai mutane da suke zuwa ba su da hali.
Lalurar nan.
So shi sa muke yawan yin irin wannan. Wasu suna karkara ma ba sa iya zuwa, in sun zo ma za ka ga ba sa iya sayan magani. So haka in suka zo za mu ba su shawara mu inda ɗan taimako da za a yi musu a yi musu. Eh.
To ina ganin dakta ne abin da zan so mu kara mai da hankali akai, an ce a bana taken ranar shine mu kaunaci idanuwanmu.
Na'am.
Zan so in ji alal misali kai tsaye akwai wanda suke sauraro kuma ba su samu masu halewar jin wannan talla ba da cewa a je asibitin Malam, ko kuma a sun ji wannan sanarwar ta su je asibitin Malam amma kuma su ba su samu halin zuwa a yanzu ba. Akwai matakai a game da ido, kuma ko Bahaushe ma ya kira shi da rabar rai. An ce duk wanda ya rasa idonsa ya rasa rabar ran shi. To duk da wannan muhimmanci da ido yake da shi, kana ganin wannan matakai ne ya kamata a matakin farko mutum ya fara ɗauka na kulawa da wannan sashi na jiki nasa mai muhimmanci?
Na. To, a matakin farko gaskiya shi ka zo asibiti gurin ƙwararru shi ne mataki. Zo muna da kamar sashi a primary centers na lokacin zaman gaba ɗaya. Kusan to a yanzu a Kano an kusan an saka harkar ido a ciki.
Primary health care.
Eh, an saka haka ido kuma an fara
A ƙananan asibitocin mu.
Eh, na ƙauye haka, kamar a ƙananan asibiti na shan magani. An Eh, shaka tafi.
Shaka tafi.
So da yake muna da nurses wanda aka yi training, so yawanci duk suna wannan center din. So yawanci a wannan matakan mutane sukan jijji, especially na karkara haka, sukan je kuma su gansu, su yi musu abin da za su iya daga wannan matakin. Idan abin da za su yi musu sun ga ya isa, shikenan sai su ba su magani su fi. Idan kuma ya kai matakin sai sun tura gaba, to su tura gaba.
Su a wannan asibitoci.
Eh, a wannan asibiti ana yi gaskiya, kuma a Kano ma an fara yin sa.
Daga mutum da ya ji wani alamu a idan
Eh, daga ka ji alamu shi ido, gaskiya fa a abinda mutane za su gane, ba fa kowane likita ne ya san shi ba.
Haka.
Dole ƙwarewa ce, ƙwararru ne suka san shi, saboda mun san akwai mutane masu karambani da abin koron ba san abu kun kama da magani. So shi sa koyaushe muke ido ka zo ka samu ƙwararru. Alhamdulillah, a Kano duka asibitocinmu na Kano, kamar mu Aminu Kano, ga asibitin Murtala, ga Nasarawa, ga kuma masu zaman kansu nan kamar su Lekwa, Yawa maka da sauransu.
Gidan kai ɗin nan.
To duka yanzu Allah ya wadata mu da ƙwararru daidai gwargwado muna da su. In dai ka je, in Allah yadda za a ganka kuma a ɗora ka akan abin da ya kamata ka.
To ina ganin barin kuma wurin ɗan Hassan. Gashi ku ne jami'an lafiya, kuma ku ne daman tun a ɓangaren ku abin da shafi, akwai abin da shafi rigakafi wanda ake cewa ya fi magani. Ta yaya mutum zai kiyaye ya kare kansa daga, alal misali, faɗawa daga wasu hatsarurruka na ciwon idanu?
To alhamdulillah, abu na farko da ya kamata a kula da shi tsafta ta mahalli, ta yadda muke zubar da juji wajen zagawa ban ɗakuna da kuma ida fuskanmu. Alhamdulillah, mu a matsayinmu na musulmi wanda suke kaso 99 da ɗigo wajen 5 ko 9 ma, muna yin alwala kusan sau 5. Amma wannan wanke fuskar kaɗai ba ƙaramin rage cututtuka take ba a ɓangaren ido, saboda wajen hada-hadanmu baka san me za ka taɓa ba, baka san me ka taɓo ba. Ka zo ka taɓa ido, ko yaro ya wasa ko mata duka. Tsaftar nan kaɗai, wannan al'ada ta wanke fuska ta taimaka ƙwarai wajen rage cututtukan idanu.
Saboda haka yana da kyau mutum ya yawaita wanke hannu.
Da wanke hannu da fuska. Saboda yanzu inda kiyasin da muka yi, wannan cututtukan da suke shafar ido mata sun fi yawa.
To me yasa?
Har yanzu muna bincike.
Ko girki da itace ne hayaki?
Ba haka ba ne. Akwai abubuwan da Da ba su ne, amma akwai dai dalilai da suke da dama wanda suka haɗa ko kulawa kusa da yara da suke yau da kullum, ko kuma da aikace-aikacen gida da suke su suka fi gudanarwa kamar ba mazaje ba, ba za a rasa wannan ba.
Ko hayakin gawayi.
Amma cututtukan su ya fi shafa kai tsaye. Duk duniya fa, ba wai Najeriya kaɗai ba. Duk duniya ne wannan, ba wai Najeriya kaɗai ba. Mata sun fi samun matsalar ido a kan maza.
Kuma bayan da za a yi su kare afkuwar ciwon idon ba san dalilin ba ko?
Wannan Wannan faɗakarwar, kamar yanzu alal misali in muka ɗauki ciwon da muke sha da shi, trachoma, kin ga ɗaya ne daga cikin cututtuka wanda yake shafar idan duna, wanda yawanci yara ya fi shafa. Kuma ya za ka raba alaƙar ɗa da uwa? Kin ga ɗaya daga cikin kusanci tsakaninsu, idan ta ya kamu yau da kullum yana tare da ita, dole sai ya harbe ta. In ta kamu sai ta harbe shi. Na fata kin gane dangantaka.
Duk wanda ya samu sai ya shafa
ɗan uwansa, saboda kusan cikin da ake ciki. To amma babban abin da za ka raba tsakanin wannan shine tsafta.
To
wanke fuska, kula da yadda ake zubar da juji, kiyaye wajen matsuguni.
Da kuma abin da wani likita ya faɗa, ya ce zuwa asibiti da gaggawa ka ji wani alamu.
Yawwa. Idan ya faru kenan. Amma ai abin da za ka yi da kanka kafin ka zo Ya rigakafi na farko kenan.
Na rigakafi kenan.
Sannan na biyu, cimakan
Abinci.
Abinci yana daga cikin abin da ke taimakawa wajen ba da lafiyar idanu.
Kuma wani irin abinciccika?
Abincin ka muka sana a kusa da mu, karkarar ka, abincin ka yanzu Bahaushe ya ce maganin ka. Ganye-ganyen mu, 'ya'yan itacen mu da Abincinmu da muke dafa ya dahu.
Kwaya.
Yawwa, ba irin wanda za ka ci lallaɓe lallaɓe da kaman na gwangwanaye da kuma bagas da wanda za ka ci. Wannan ba za su taimaka ba, amma ganyayyakin tsirrai, zogale, dinkin, wannan duk suna daga cikin abin da za su ba, gwanda, lemo, ayaba, abarba, duk za su taimaka wajen samun lafiyar idanu da lafiyar jiki ma gaba ɗaya, akan abin da za ka ci na gwangwani ko na kantina wanda yake aka rufo maka aka kawo maka, baka san yadda aka dafa shi, baka san yadda aka shirya shi ba, yaya.
Da kwanakin da ya a cikin
Amma kamar alal misali kana magana ganyayyaki, ko da ka sarrafa su ka dafe su, za ka samu alfanu.
Akwai su, akwai shi a ciki sosai, akwai su.
To a alal misali, idan ka zan da gare ka, akwai cututtukan idanuwa da dama. A cikin cututtukan da suka addabi ido akwai waɗanda asalin asali, kamar alal misali kaga zaman ana kai yara rigakafin kaza, rigakafin kaza. To akwai waɗanda koda da girma ko kuma a yarinta ana da rigakafin su a kimiyyance, ko kuma bayan da za a yi su ba su da rigakafi?
To, gaskiya yawancin ciwukan ido da suka damu da jama'a yanzu, gaskiya ba su da wani rigakafi da za a yi musu. Although akwai misali a yara akwai cututtuka da suke sa matsaloli na ido kamar su measles ɗin nan.
Yanda.
Ƙyanda, wannan kaga akwai rigakafin ta.
Za ga tana kama ku ido.
Yau ƙwarai da Ai, da yawa in yaran mu yawanci za ka ga tana kama musu ido, especially yaran da suke daga karkara.
Kama maƙogwaro.
Kuma idan har ta taba ido sosai ta nisa, shikenan mutum ya rasa ganinsa. So sai dai irin su zamu ce, amma gundarin wa cututtuka manya na idanu wanda suke sa makanta kamar yana, shi ne ake kira cataract a turanci, haka masu glaucoma ɗin nan da sauransu, su ba za mu ce wai suna da rigakafin da za a yi musu kasu zo ba, tunda dai duk dalilansu, misali yana, abin da yake kata na farko shine tsufa. To kaga ya zamu yi rigakafin tsufa?
Ba zai yi ba.
Yau ba zai yi ba. So kamar banda yana kuma kaga ga ciwon nan na glaucoma. Shi ma ciwo ne wanda yake wato yana zuwa ne cikin jinsi, wato jinsi ne na cikin mutum yake da ka irin zai bayyana shi. To kaga shi ma ya zaka ƙirga sa? So da sauransu.
Shi wato ana kana cewa halitta ne haka?
Yau shi kamar misali a ciwon glaucoma, takamaimai ba za a iya cewa me ya kashi ba, amma an ga cewa yana bin jinsi. Za ki ga kamar akwai shi a family, in dai mutum kamar a family ɗinku akwai, misali ko mahaifin mutum yana da shi, to a cikin 'ya'yansa da wahala za a samu wanda yake da shi tabbas. So kaga shi yana bin family.
Ko uwa ko uba ke.
Ko uwa ko uba.
Yana bin dangi, yana bin jini.
Yau yana bi, in dai ya zo, in dai za a ga da yake gashi muna gani da yawa, za a ga mutum akwai kwanan nan wanda na gani shi yake kawo babansa asibiti ba, amma bai san yana da shi ba. Sai da ya zo na ce masa, "A'a, kai ka duba idonka?" Sai ce a shi bai taɓa dubawa. Sai na ce, "To zo na duba ka." Ina duba shi ma na ga shi ma na da ita kuma ta yi nisa ma bai sani ba.
Inna lillahi.
So da irin wannan
Saboda haka ita rigakafin ta idan mahaifi ya yi, to ya'ya su je a duba su.
Banda wannan ma kurin ita ko da baya ita a family, in dai kai bakin jinsi ne, to kana cikin haɗarin kamuwa da glaucoma.
Bakaken mutane kenan.
Ta fi yawa.
Fata.
Ba wai fararen fatan ma ba ta da su ba, amma ta fi yawa a baƙaƙe, especially kuma baƙaƙen Afirka ma.
Zan ɗan da kai baya.
Na'am.
Batun nan da kai na yana da tsufa.
Na'am.
Daga shekara nawa ne wannan alamu na yana da tsufa yake farawa?
To yawanci wasu idan mutum kamar suna da wasu cututtuka na jiki suna kawo ta da wuri.
To.
Kamar a ciwon suga. Yawanci masu ciwon suga zaka ga sun same ta da wuri, sai ga wani ma shekara 30, 35 ko ƙasa ba, inda da shuga za ga ta zo. Amma yawanci ta tsufan gundari yawanci daga shekara 50 zuwa sama ya aka fi ganin ta.
Na'am.
Yanar.
Saboda haka idan mutum ya kai shekara 50 yana da kyau ya je asibiti a duba ko akwai yana.
Yau ko ita glaucoma yawanci ta fi zuwa lokacin tsufa, an fi ganin ta. To daga shekara 40 ita zuwa sama Ya kamata lalle lalle ka zo ka, tunda ita cuta ce wacce yake ba ta da alamu daga farko kwata kwata.
Haka ne.
Idan har alamun ta ya bayyana, to fa ta yi damage.
Subhanallah.
Ta ci jijiya, in kuma ta ci jijiya dole gani zai ragu, kuma har abada ba zai dawo. Ita haka take. Muna ganin ta sosai yanzu.
To muna fata a matsanancin bincike aka yi
Na me ba?
Da ita glaucoma ɗin nan.
Ana bincike duk duniya, dan a ciwuka na ido a duniya yanzu wanda ake kan bincikensa ko ina ba da wahala ka samu wanda ya glaucoma, saboda hadarinta da kuma wato shu'uma ce an kasa gane ta.
yadda take
Ko ka sa magani za ta iya makantar da kai, ko baka sa ba za ta iya makantar da kai. Ita haka take.
Ko an yi aiki.
Ko an yi aiki ko.
Eh, wa shu'uma ce.
To.
To shi sa za ga bincike yayi yawa akan ta, ana ta yi ko ina.
To, darakta, mu duba masu kamuwa da ita wannan cuta. Kamar yadda aka yi kiyasin nan, ita glaucoma ɗin nan a karan kanta, suwa suka fi kamuwa da ita, matan ne ko maza?
Har yanzu dai matan ne.
Har yanzu matan To ai
Har yanzu ne matan ne. Ai generally ciwon idan kai maka classify muka ce ya fi shafan mata akan jinsin maza. Duk da dai maza kaga su suke fita su yi ta gwagwarmaya, amma kuma matan da suke kawo suke gefe guda ciwon ya fi addaba su. Barin ma ita glaucoma da muke magana a kai. Wancan wani ɓangare ne ɗauko mana trachoma, ban ɗauko ma glaucoma ba, tun daga babban likita shine ɓangaren sa ne, masani ne akan wannan ɓangaren. Shi yasa ka ji ne shiru akan wannan, na san zai zo akan maganarsa. Amma har yanzu dai ko glaucoma ce, mata ne a gaba akan maza.
To a wannan aiki da ake yi na za mu iya kiransa na emergency wanda kuka shirya waɗannan wannan rana.
Tallafi za a ce.
Dama
Na tallafi.
Tallafawa al'umma.
Na faɗakarwa ne.
Eh, to shi misali akan kwantar da mutum idan buƙata hakan ta zo misali?
To alhamdulillah yanzu ci gaba ya zo da yake muna da kayan aiki na da kuma masana ƙwararru na ayyukan da muke na zamani, ba mu buƙatar mu ajiye mutum a asibiti, saboda da zara an yi aiki za a baka ka'idojin abin da zaka kula ka koma gidanka cikin iyalinka, inda zaka samu sakewa da kulawa da iyalinka za su yi maka da akan asibiti. Kamar aikin yana in Allah ya da in dai an yi awa 24 muna sa rai sakamako mai kyau ya fito na gani, sai kuma ka ci gaba da kulawa da kiyayewa da dokokin da za a baka na yadda za ka zauna gode ka kawwame dan wani lokaci 3 kwadu kwana 4 ko 5 haka, shikenan ido ya haɗe, kuma ana sare alhamdulillah yake ya kyau. Haka ma glaucoma ɗin shi ma dukkan aiki da muke na rana guda aka gama sai a ce ka tafi gida. Wa'anda suke da haɗari masu yawa to su ne za mu ajiye su a asibiti. Ko alal misali mutumin da yake da ido ɗaya, kaga ya riga ya samu matsala tuntuni, ba za mu so ya tafi gida a sake samun matsala ya rasa idan ba. To irin wayannan, ko kuma wanda suke da wani rashin lafiya a jiki, ko kuma wanda suke nesa ba za su iya samun kulawar da ake so ba, ko kuma hanya wajen jijjiga da sauransu, ba za mu ci su tafi gida ba. To su za mu ajiye su a wurin mu zuwa awa 72, kwana 3 kenan, sai mu ce to ido ya yi kyau, alhamdulillah, ka tafi gida ka ci gaba da
To wani abu da yawanci musamman a zamani akan ci karo da shi shine idan an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. Kai da kake aikin samawa mutane ganinsu ko kuma daidaita musu shi, sai kuma wata irin aka yi rashin sa'a sai ciko ya biyo gyartai. Ban sani ba ko akan samu irin wasu cututtuka na ido da watakila ma'aikata kan kamu da irin waɗannan cututtukan sanadiyar mu'amala da masu wannan.
Kamar da yadda likita zai ƙara bayani a kai, kowanne mutum yana da irin tsarin halittar da Allah ya mishi. Yawanci cututtukan ido ba sa ba da wani effect ko kuma cutarwa.
Ba a ɗauka ba.
Ba a ɗauka.
Ba masu saurin yaɗuwa ba ne.
Ba sa yaɗuwa.
In dai ba jinsi ba, kamar yadda ya magana, kamar na glaucoma ko kuma cutar tsufa, sai ko trauma da sauransu wanda yake hatsari ne za a iya samu. Amma dai wai ciwo cututtuka na kamar na kula da mara lafiya an samu wani ciwo daga gare shi, a babu.
Akwai wata cuta da ake kiranta Apollo.
Yawwa.
Zaka ga alal misali idan mutum yana ciwon a gida, sai ka duk 'yan gidan sun kamu, wani kuma ba wai dan jinsi ba, ko kuma alal misali kamar idan Malam Bala yana yi yanzu ofis ɗin nan, sun ce to ba zan kalle shi ba dan zaka iya kamuwa.
Eh, ana kamuwa wannan.
To shi wannan me yasa shi ya zama kamar ana iya ɗauka, kowa ma ya ɗauka?
Eh, to ai kuma kabul ne saboda iska dandalin tsakanin contact iska da take circulating tsakanin take zagayawa, yana shiga cikin iska.
mutum da mutum
Shi ba kallo na ɗauka, kallon idan ne.
A iska ce take ɗaukar shi, saboda akwai wani abin da shi mara lafiya yayi, ko hawayensa ko tawul, ko ya yarfar da hawayen haka, wanda iska ta ɗebo zai yaɗu tsakanin mu. Amma haka kurin da idan na kalle ki ko kin kallon ina da Apollo, ba za ki samu wannan ciwo ba.
To
Kuma kun san cuta ce ta virus ce.
Yawwa.
Eh, kuma cutar virus mun san cewa wato tana yawo a iska, especially mai sanyi.
Contagious, eh.
So nan da nan kuma tana Yau yaɗuwa cikin jama'a.
yaɗuwa.
Kuma da wata wani zubin ma mutum daman yana da ita, kawai tasowa dai. Da za ga wani zubin akan cewa ido yana da kwaɗayi. Idan ga mutum yana ciwon ido, sai ka ga kai ma kana ƙoƙari ka taɓa idonka. Ko da mutum ma taɓa ido yayi, mutum ɗaya a nan ya taɓa idonsa, sai kai kuma kana son rinda ka kai hannunka idonka.
Kai ma Gaskiya ne, gaskiya ne.
To
Wajen wannan to ai shine idan na dafa ko kuma na taɓa wani abu ina da ciwon ido, ban san lokacin da na shafi ido na ba, zan iya zuwa in taɓa wurin, ke ma ki zo ki taɓa gurin, shikenan kin ɗauki ciwon nan. Amma wai dan gani da gani, a'a, ba za ka samu ciwon ido ba. Amma zagawa ko taɓawa, saboda contamination da mai ciwon yake da shi, zai iya ba kowa, ko wanda yake ko iyalinsa ko wanda yake tafarki ko wajen aiki, duk zai iya yaɗa shi. Eh.
To likita, akwai maganar bayan jini ɗin nan.
Wane?
A sa mutum jini. Inda aka tsaye.
Naji, na ji.
Idan aka sa mutum jini, to daga wani aka ɗauko shi. Ta irin wannan hanya, misalin wanda aka ɗauko jininsa, za a iya samun wani ko wasu daga cikin irin cututtukan nan na ido da za su shiga cikin jini su sa wa mutum wannan ciwon?
To, ba zan ce maka ana yi ba, zai iya faruwa ba, amma zai iya faruwa din. Saboda akwai wannan cututtukan da akan ɗauka wato ta hanyar ba da jini. Wasu suna taɓa ido ai.
Su cututtukan.
Sai dai haka eh, kamar kaga a cuta mai kare garkuwar jiki, kaga wato tana taɓa ido ai. Sosai. Eh, da kuma wasu cutukan da yawa haka da aka ɗauka, kamar wasu ciwon nan na hanta. Su ma duk suka yi yawa shafi ido.
Hepatitis.
Eh, to amma a ce wai akwai wata cutar ido wai daga jini ta
Kuma mutum alal misali ga yana da glaucoma kuma yanzu zai baka jini?
A ba
Ba da ba.
Ba zai yiwu ba.
Eh, gaskiya ba da.
To mu dawo batun alal misali, tunda kun ce ma za ku yi gilashi likita, batun ganin nan, raunin gani. Da ga mutum yana da raunin gani, wani zubin bai sani ba, kuma sai ka ga ganin yana ƙara komawa baya. Kamar shi alal misali a wannan za ga wanda ke ba su gilashi su ce ma gaskiya su ba su son su rinka amfani da shi, ana cewa ka amfani da gilashi na koyaushe. Shi ya ake samun matsala wani zubin ta ɓangaren ga likita ya auna ka na gilashi, kuma wani zubin asibiti aka maka gilashin, sai kuma ka je gilashin ne ya riƙa saka ko ciwon kai, ko kana jin wani iri, ko kana jin jiri-jiri ba daɗi haka. Za ga mutane suna fama da irin wa'annan matsalolin. Wani zubin kuma su koma gurin asibiti, wurin likita, sai su ajiye gilashin, kuma ƙarshe ta sami matsala.
To gaskiya ina so na janyo hankalin jama'a gaba ɗaya, saboda jama'a mu ba sa son gilas gaskiya. Da yawa in suka zo asibiti aka ce za a yi gilas, sai su ce su ba sa son gilas. An ka tambaye su dalili, sai su ce maka a ai sun ji an ce gilas ma ɓata ido yake, ai sun ji an ce kaza. Ai ba haka ba ne.
To.
Mutane su gane cewa fa in dai har likita ya auna ka ga cewa kana buƙatar gilas, to lalle idan kana buƙatar gilas nan, so lalle sa shi shine maslaha a gurinka. A wato gilas baya ɓata ido gaskiya, sai dai ya gyara.
Amma mai
Kuma mutanen da suke cewa ko su zo su fara sawa su ji ko yana sa su ciwon kai ko wani abu, akwai dalilai da su iya sa haka. Na farko, a shi gilas ɗin in za a auna ka, akwai wato yanda ya kamata ka sa ma sai an koya maka. So wani lokacin za ga mutane ba sa sashen da ya kamata. So idan ku har baka sashen da ya kamata, zai iya janyo maka matsala. Na farko kenan. Na biyu kuma za ki ga akwai gilas ɗin da in aka baka fa dole zai ɗau wani ɗan lokaci kaɗan kafin idan ka yi adjusting da wannan abu.
Ya saba da shi.
Especially wanda muke kira masu astigmatism, shi ma wani abu ne na wato cikin ido wanda yake sai an bada gilas. To za ka ga kafin idan ka yi saba yakan ɗan ɗauki lokaci, sai ka daure. Wato an ka sa za ka riƙa jin bada, to ka daure ka ta sa. To insha Allah cikin 'yan kwanaki za ka ga ya daina. So mutane gaskiya ba sa wannan dai an bashi ya sa so ɗaya ya ji wani iri sai ce kai gaskiya shikenan.
Kamar wato kana cewa idan ne ke kin sabawa sai idan an yi yau da gobe.
Sai fara complain. In sai ya adjusting dole da iya wato awon da aka yi masa.
Amma idan matsalar ta ta'azzara, kamata ya da asibiti.
Idan yau ka ji abin ya yi yawa, to sai ka zo a sake gwadawa, a sake aunawa, a yi adjusting. In power din za a rage, a rage. Yawa sai a auna, sai a to in dai aka wannan, insha Allah ku mutum.
To wani korafin da suke ƙara yi masu gilashi shine idan alal misali kana amfani da gilas ka shekara 2, 3, 4, sai a ce in ka da asibiti kuma sai a ce a ƙara ƙarfin gilashin. To wannan abin shi yake sakawa mutane suke tunanin kamar cewa ganin nasa tafiya yake yi sakamakon wannan gilashin.
To a shi cututtukan da ake sa gilas su muke kira refractive errors. So su ma ƙarfin su mataki mataki ne. Akwai wanda suke da ba su da ƙarfi, idan aka yi maka awo na farko na ɗaya za ka ga shi kenan. Gaskiya da wahala ka ga Gaskiya akwai kuma wanda suke kamar wanda ake kira kamar a wannan progressive myopia.
Ba ta ci gaba, yana nan.
So irin wannan zaka ga wato tana yawan ci gaba, dole sai a riƙa ƙara maka ƙarfi. To kuma gaskiya a cikin wayanda muke ba gilashi, wayannan gaskiya ba su da wani yawa sosai. So gaskiya za ki ga ba koyaushe ake samun wannan abin ba.
Ƙarin da.
Wani mutane ne za ki ga shi kansa gilas ɗin akwai da ya kamata ka kula da shi. So wani aka ba shi gilashin, za a ga za a baka gilas kuma da gidansa. To wannan sa gidan da ake so ka yi, wato yana kare gilas ɗin ne gurin zai kukurje haka, wani ya tsage, wani ya ɗau ƙura. So in yana ɗaukar wannan ƙura ko ya tsage ko ya kakkarce, za ka ga ka zo gaba ɗaya ma baya maka. Da kana ganin shi tar, to amma in koyaushe za ka ajiye shi ko ina, ba ka sa shi a gidan shi, to cikin 'yan kwanaki kaɗan zai lalace.
Zai ta sashi.
Eh, za ka ga da kana gani tar da shi, to sai ka ga kuma ka zo ba ka gani da shi. To sai ka ji mutum ya ce ka ai shi gidan shi ma yanzu ya daina masa amfani. To duk wannan dalilin ne. In kuma ka zo asibiti, kafin waɗanda za a baka sai an maka bayani ga yadda za ka koyi da shi, za har abun gogewa ma za a baka musamman, kuma za a gaya maka irin ruwan da aka riƙa sa kana gogewa kullum, ka goge ka mai da shi cikin abin da ka aji in baka buƙatar sa. Tunda akwai kawon gilasai wanda yake wanda kusan na dindindin ne, kamar misali za ka sa su koyaushe. Akwai kuma wanda yake kamar misali haka in na karatu ne, sai lokacin karatu kullum za ka sa. In dai ba karatu za ka yi ba a ko wani abu na kusa, za ka mai shi cikin abin da shi ka rufe. In kuma wanda za ka ta sa ne koyaushe 24 hours, to su ma akwai da ake kula da su. An kana aiki ne kamar haka a waje da kura, lokaci lokaci sai ka ɗauko zuman ka ɗan goge sai ka mai da shi. So mutane gaskiya za ga yawanci ba su haka. Eh, amma gaskiya gilas ba shi da illa kwata kwata.
To za mu dawo, akwai batun da shi a nake ganin darakta yi na batun ya ce trauma a wasu cututtukan da ake samu, wani zubin zaka ga sakamakon ko hatsari ko wani abu. Sannan akwai batun alal misali kamar yara da zaka ga wani zubin sun tashi da safe.
A ce kwantsa, ana ganin kamar idan ka tashi kaga yaro da kwantsan nan, musamman kaga ta ta'azzara, ana akwai ciwon idanu kenan. Sai ga wani zubin ana dan saka ɗan ruwan ɗumi da gishiri, mu da kan ma gida ana wanke idanun da shi.
Eh, a goge.
To wani zubin ma kaga wani su dan sai su ce bari su dan saka ɗan ruwan sanyi dan da shi za su dan ji za su dan ji daɗi a idan su.
Daɗi a
Sai ga to duk ana yin irin wa'annan abubuwan. Su wa'annan abubuwan suna da wani lahani koko ba su da shi? Amma zan dan bari mu da daga hutun rabin lokaci, in yaso sai mu dora da wa'annan bayanan a kuma karkare da karin batun wato shi taken ranar na ƙaunatar ido.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
To marabin ku masu sauraro, kuna cikin shirin duniyar mu yau, kuma muna tattaunawa tare da Dr. Sadiq Hassan da kuma babban darakta kuma jami'i a asibitin Malam Aminu Kano, Sale Iliyasu Dan Hassan. Ina kuma tattauna kan ranar idanu ta duniya wadda a bana kai wata ke da makaunaci idanunmu. Malam Bala na ka ba masu sauraro hanyoyin da su tuntuɓe mu domin su ma a dama da su a cikin shirin.
To muna na aka lambar nan 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma muna nan akan shafukanmu na zumunta, Facebook da Twitter da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria.
To ina ganin barin da gare ka, darakta, tun da raka da kuma mun yi bayanin cewa kai magana trauma, kai magana kuma akwai zancen cewa mutum idan ya hatsari zai iya samun wasu cututtuka na idanu wanda ya kamata a ce in dai mutum ya hatsari ko ya bugu a ka ko ya bugu a ido, ya kamata ya tuntuɓa asibiti. To mu da kan wannan batun da kuma wato matakai da ake ɗauka wani zubin idan ya shafi wato asibiti, alal misali ya shafi kamar yara ƙanana, mu da muke ɗaukan matakai daga gida, wani zubin iyaye, to me ya kamata su yi, me ya kamata a ce kuma sun guji?
Yawanci dai shi haɗari kin ga yana zuwa ne ba tare da shiri ba, to zai iya shafar idanu. Alal misali wajen saran itace, fashewar gilashi ko haɗarin mota, bugu haka ko rigima ko wajen rabo, wajen naushi, za a iya buga idan, za a iya yin wannan. Sannan har a makarantu wajen ba da horo, kamar garin ba da horo bulala ta tsafta ta shafta a idan, duk wannan yakan faru. Haka ma a gidaje, ko yara tsakanin wani zai iya cakawa wani tsintsiya a ido, ko kuma a ajiye abin tsifa, kibiya ta yi ta tsifa gashi, duk za ta iya tsokane idan duna na yara wanda yake ba a sani ba. To irin wannan duka abu ne wanda suke masu haɗari. Alal misali in dai wannan gilashin ya tabu, to matsala ta faru. Wannan bakin da muke gani, wannan shine babban abin da yake Ai farin ba baya samun haɗari fiye da bakin.
Faran fa?
Bakin ne abin damuwan mu. Dan alal misali in ya Yawwa, in ya tabu ana shan wahala.
Kwayan ido, in ji Bahaushe.
Alal misali tunda ba ma yin sa ana sai ka je ƙasar waje, akalla za ka kashe kuɗi daga miliyan 15 kafin ka samu a ɗan gyara ma dan wannan raunin da zai yadda zai dawo bai yi tabo ba, bai yi komai ba. Ko saboda sai dai a ma dashensa, ana iya yin dashensa, amma har yanzu ba mu fara a nan ƙasar tamu ba. To irin wayannan su muke so a kiyaye tsakanin al'umma. Shi ido kamar yadda muka faɗa da farko bai da madadi, ba kaman maganin hawan jini bane in ka sha zai kwanta. Wannan shi ido in ya tabu ya tabu, kuma jikin ya tabu kenan, ba zai samu madadi ba, in ya tafi ya tafi. To shi yasa koyaushe muke kira da al'umma, idan dai an samu haɗari ko bugu ko wajen rabo, kamar faɗa ana wani ya naushe ka ido, ko faɗowa daga sama, ko bugewar mota a gida sai su shiga, duk kamata ya mutum ya to asibiti da gaggawa, domin ɗan wani abin da za a yi masa sai ya taimaka masa wajen kare lafiyar idanun nan, har abada ba zai samu matsala ba. Domin in ka samu matsalar ido ta wannan ɓangaren, shi kuma har abada kana tare da shi, ba za ka samu waraka daga shi ba. So sannan a wajen ƙananan yara akwai cututtukan da za su zo, kamar mata da suke gida, kamar wajen shayarwa. Kamata duk a lokacin da safe ka duba yaron idan ka me yake, amma masu jego suna shayar da yaran suna kallon idan su, wannan abin da ake cewa idon uwa da ɗa akan idan ta koyo shi yana shan nono, ta dinga lura. Wani ibin za ki ga idan Daga ciki ko akwai wani haske kamar irin idon kyanwa da daddare. To shi ma wannan haɗari ne babba wanda yake idan ba a zo da wuri ba.
Ba halitta ba ne.
Ba halitta ba ne.
Lalura ce.
Cuta ce wanda ne yake wannan girma ya gyambo ya fashe ya zo a zo da shi.
Ko hakin ya ce.
Retinoblastoma wani ciwo ne wanda yake shafa ƙananan yara saboda auren kansa.
Kansa ce ta
Idan ba ka lura ba, in ka zo da wuri za a iya cire abin ciwon ba tare da yaron ya rasa sauran ɓangare na jikin shi ba ko ya cutu da yawa. Amma in aka bari zai iya shafa wasu ɓangarori na jikinsa ma, ko ma ya Bayan idan, ko kuma ma ya rasa rayuwarsa saboda za ta yaɗu kansa a jikinsa.
Bayan idan.
To irin wayannan cututtukan su ne. To amma babban abin da muke jan hankalin yara wajen wasannin nan, kamar wannan tsintsiya soke wannan, ko kuma jifa, ko kuma wajen horo iyaye da za su yi da bulala ko malaman makaranta haka, ya kamata a kula da waɗannan wajen kare wannan idan da yake da daraja sosai.
Likita.
Allah, zan na ƙara yin shimfiɗa kan abu saboda ya kamata a malamai na makaranta, especially makarantunmu na allo da na islamiyya, da Allah su daina dukan yara a fuska, saboda mun ga yara da yawa sun zo sun makance ido guda, kuma dukan bulala ne da yawa muna gani. Wallahi so ya kamata in za a daki yara a daina dukansu a fuska. Shi ido da sun taba shi shikenan. Da yawa ga yara nan suna zuwa sun zama makafi ido ɗaya, kuma dukan bulala ne na makaranta. Sannan abu na biyu, da Allah kuma zan kira su wa iyaye a gida, da Allah a daga kula da yara. In suna yawo da biro ɗin nan su ta wasa da shi, yawanci ana zuwa mana an cika ido ko tsintsiyar kwakwan nan da kuke gani. So yau ko jefa-jefa ma da yara suke a gida, da Allah wato a riƙa kula, saboda mu muna gani za a kawo yaro a ce ai kaninsa ne ya jefe shi, kuma in ido aka bige shi to kusan shi kenan fa har abada.
An samu matsala.
So ya kamata lalle lalle iyaye da Allah a riƙa kula. Duk da aka ga yara da biro a hannunsu a suna yawo da shi da dan kwanaki mun samu wani case, wato yara ne suke guje-guje, ɗaya ta ɗauki wuƙa ta riƙe hannu, wallahi wato suka karo da wata ta cuke mata ido, shikenan ya tsaya idan nan. So da Allah iyaye su kula da shi da yara.
Likita, akwai sana'o'i ɗinnan da muke yi, akwai masu sana'ar ƙira farfafin wutan nan.
Ina zuwa nan.
Walda ba.
Akwai walda, akwai masu fasa dutse. In ka je Sauna Kawaji abu ne wanda yana nan da sauran gurare. Akwai hatsarin da wannan suke fuskanta wajen gidansu?
Kwarai da gaske. Ka kamar mun sha samun cases da yawa, kaga makanikai. Kaga suna Gyaran mota da sauransu.
Masu gyaran mota kenan.
Akwai makanike da izo ya daki mota, ƙarfe ya ciki cikin idansa, ya rasa idan gaba ɗaya.
Ko babur haka.
Izo na gan shi na ce, me yasa ba ku sa Gilashi?
Gilashi.
Wallahi ya rasa idansa. Sannan akwai masu walda ɗin nan, su ma duk suna zuwa mana da matsaloli.
Wannan wutar.
Wannan fatsatsun wutan ya shiga idansu, su ma matsala ne.
Ko hasken wuta.
Eh, ko wannan hasken shi kansa matsala ne a ido. To ko yaushe suka zo muna ba su shawara. Ni akwai in na gan su ma ko anguwa ne, in na ga suna yi, zan tsaya ba ka shawara ce, me yasa ba ku sa wannan?
Makari?
Eh, so gaskiya dukan su da hadari. Eh, kuma ko yaushe muna ba su shawara. Ko masu aikin sharan nan ma na titi, su ma ya kamata a ce suna da A ce yau haka haka da makari.
Glass.
Eh.
Ko vulcanizers.
Dukan su dai masu wannan ayyukan na hannu da sauransu ya kamata a ce suna da makari a idan suna sa.
Likita, akwai wata cuta za ka ga kamar alal misali ana ce mata makoko, za ka ga idan mutum yana fitowa waje. Kuma yawanci wannan masu cuta suna da likitocin da suke duba su, amma idan nan sanda ya fito suna da buƙatar su zo su ga likita irin ku ko kuma a'a kawai su ci gaba da maganin su na wannan shi ciwo da suke
Eh, ƙwarai da gaske, su masu makoko dama mu ne, dama su ba likita ɗaya ne ke kula da su ba. Akwai likitan ido, akwai kuma su ainihin wato endocrinologist wanda suke ganin su. Eh, wani lokacin ma a hadda surgeons su, ya danganta ne. So a lalle lalle zai kamar wato asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, duk wanda suke da wannan cutar makoko, Especially wanda idan sai yake fitowa, wato suna turo su gurin mu gansu.
Saboda kai na da kyau su zo su
Wannan zai iya kai mutum ma ga makancewa.
Fitowa idan.
Muna gani. So maganin su dama ba wai endocrinologist bane, hadda mu. Eh, dole su riƙa zuwa gurin mu muna duba su, da mun ga alamun matsala ta fara faruwa ko na rashin gani ko wani abu, to nan da nan muna yin magani. Eh, so gaskiya ba mu ma muna da ɗaya daga cikin likitocin da suke ba su magani.
Kuma likita, wani abu da zan ƙara tambaya shine waɗanda kuma suke da manya-manyan idanuwa haka, kaga idanuwan su halittar su ce, ba wai suna Su ma suna cikin masu hatsarin?
Eh, akwai masu wannan halittar. Eh, yana da kyau su zo, saboda yawancin su za a ga suna da matsala na ganin nesa. Yawancin su sukan zo da short sight. Eh, kuma yawanci wannan short sight zai iya samun alaƙa ma da glaucoma. So gaskiya yana da kyau su zo a tabbatar ba su da wannan, a duba. Akwai mutane da suke da wannan abin nan na manyan ido haka. So gaskiya yana da kyau su zo a tabbatar ba su da wani matsala da zai kai su ga makanta. Eh.
A wancan magana na abubuwa da ke iya shafan mutum, kuma maganar wutar walda ɗin nan da ta masu kira. Akwai mata a gida da suke amfani da itace. Akwai yan tifa masu amfani Da yashi.
da yashi. Kwarai da gaske.
Su ma suna cikin
Idan su ma suna ciki, tunda abu ne ga kamar yashi, wato abu ne shi ma wato na kura da abubuwa ƙanana kuma suna shiga. Misali ko masu gini ma wanda suke wato suna filasta, akwai wanda ya zo muku kwanaki yana filasta.
Ko fentas.
Ko masu fenti, a filasta yake yi, siminti ya shiga idansa. Shi ma kafin mu shawo kan abin, a ƙarshe dai ganin idan nan ya ragu sosai, baya gani sosai, saboda siminti kusan ai abu ne kamar Yau sinadari ne na chemical a ciki, na acid, ba acid bane, base ne ake kiransa.
sinadari.
To wannan kuma tana narkar da ido take ma.
Chemical ne.
Eh, amma ya zo in ya shiga da yawa, ya daɗe ba a yi da mataki ba, narkewa ido yake gaba ɗaya. Shi siminti, eh, garin siminti.
Saboda kana da muhimmanci kenan masu gini ma.
Eh, masu gini ma su ma in especially in zaka ga hawa ne, sannan da zai iya ɗan zubo maka, to lalle ka kare kanka, ka sami gidan.
Wani zuwan ko gurin kwaɓin ma zaka ji ana zazzage simintin a
Ko shi haka. Eh, so ya kamata a ce mutane duk suna kula da wannan gaskiya. In dai har za ka yi wannan aikin, to ka nemi gilas ka sa. Kamar misali kayan ma na kwalliya da wanda muka yi magana, yes, su ma za ki ga especially wanda ake sa su kusan gefen gidan nan. Yawanci Yawwa, su ma suna da
Maskara da
Da eyelashes nan da ake ƙarawa.
Da eyelashes. Wani masu sa za ki ga suna ta zuwa suna fama da jan ido da wasu abubuwa, amma ba san wannan ne yake sa musu ba.
Za ga akwai idan ma aka saka wannan eyelashes za ta fi wasu su ce kamar an musu rumfa.
Eh, To shi ma gaskiya ya kamata a kiyaye da wannan.
A idan.
Duk wanda kika fara sawa, kika ga kin fara samun ɗan matsala, to ki bar shi.
Ko hoda.
Ko in zai yi ma a rage sashi kusa da ido.
Hoda ma kenan tana
Har hoda duka. Eh.
Ita ƙurar hodar ce ko kuma
Hoda.
Wurin ku da kisan da abubuwa ne da aka yi su da ke maka da wasu abubuwa har sinadarai da sauransu. So dukkan suna da wanda za a iya samun babban matsala.
Hatsari.
Kamar wannan kajal ɗin da Da kwalli wanda yake ba na ainihi ba.
Eh, kwalli kenan.
Akwai ƙwallon da ake da taya, wani za a ƙona wasu abubuwan, za ki ga an kawo.
Idan wanda ake kwaɓa shi da basilin ɗin nan, ka gan shi a cikin leda ana ɗan
Ko kuma wajen bukunkuna a canja kwalliyar nan, a canja a mace halitta, mata ba za ka gane ta ba. In an cikin an yi wata
Wannan kantamfari da ake sakawa. Foundation.
Foundation. Ko wajen kwalliyar bikin nan da za a yi
Amarya ɗin nan a yi mata.
Ta fito ta canja kala. Beautiful, yes, amma babu nasara. Kuma cosmetic wasu ne the worst culprit, suna barna sosai kuma suna lalata ido ba tare da sanin mutane.
To mu da batun kwalli.
Kwalli ba haramun ba ne, wani ainihi mun san shi kuma.
Kamar wanda ake sakawa a ruwan nan ya kwana da kwanaki a zo a nika shi, ko kuma kasan kwalli akwai baƙin kwalli, akwai fari.
Duka wanda yake na sunna ba laifi ba ne. Mun san shi.
Akwai wanda ake nikawa ɗin nan da buda.
Mun san shi. Amma wanda yake na taya, wanda za a ƙona ko wanda za a sa yi baki ko abin nan, mun san wanda yake kamar wanda ake ƙona taya, su wanda suke sayan sa sosai shi suna amfani da shi, ko masu aske gira ko ya rage gida haka. Ita wannan girar da wannan ta.
Gashin idan duk suna da muhimmanci domin su suke rage haske da wani
Kana zancen askin gida kenan yana da wani lahani game da abin shafi idan mutum.
Eh, yana da shi, tunda aikin amfanin da take ba ta yi, tana rage ƙurar da ke tahowa ko girawar ido da zai rage haske da zai shiga idon mutum. Amma duk ba mu sani ba, sai mu ga kwalliya ne a aski shi, a gyara, a kankare shi, a manna maka wani. To akwai matsaloli da yawa a tare da su.
To masu ɗora wannan Wannan gashin idan wanda ake ɗora shi zago-zago ɗin nan ka gani.
Yawa.
Shi ne likita ya ce wannan dama ana ɗora shi ma mutum ya ji ba daɗi. Amma gaskiya mafi yawanci kashi 99 cikin 100 don da aka saka gashin ido zaka ga idan sai ya jajawar. Kuma tabbas zaka ga idan sama wani yana ta ruwa. Sai dole sai an ɗan ɗauki lokaci bayan an saka gashin. Kuma ka san da gam ake sakawa. Kuma shi gam ɗin nan shi kansa zai iya shiga cikin
Chemical ne, chemicals ne dukansu, they are worst culprit, suna barna ba mu sani ba.
Nake ganin ya kamata mu je ga masu sauraro, Malam Balatin, da batu ne na lafiya, a ji daga bakin su kan al'amuran da suka dame su, musamman kan sha'anin ido. Bari mu fara da dandalin Facebook. Akwai Maman Mustapha, sai ta ne mana barka da wannan lokaci. Sai ita gaskiya tana da gilashi, amma a asibiti ainihi na karatu aka yi mata. Duk sanda kuma ta cire wannan gilashi bayan ta gama karatu, sai ta rinka jin idon ta ba daɗi, kuma tana ganin ganin ta ya ragu. Shi yasa take ma amfani da shi wani zubin a ko da yaushe a idanuwanta. Shin matsala ce ko ya kamata ta dai yi asibiti ko kuma ba komai bane?
To gaskiya wannan ba matsala ba ce in dai gilashi ne dama na karatu. Za ki ga shi dama abin da yake janyo ma rashin raguwar karatu na mutum yawanci shekaru. Shi na farko, in mutum ya yi shekara kamar 40 zuwa sama, to akwai abin da muke kira wato accommodation a ido. Shi accommodation ɗin shine yake sa in jijiyoyin ido suka yi wannan aikin na accommodation, shine kake ganin abu na kusa. So da shekaru suna zuwa, da shekaru suna zuwa, wannan ƙarfin accommodation ɗin ne yake raguwa. So shine ba zai dawo maka da ƙarfin accommodation ɗinka daidai ba sai ka sa gilas. So wannan gilas shi zai dawo maka da accommodation ɗinka daidai haka gani tara. So in kai karatun ka kaɗan ɗauki lokaci, da ka cire wannan accommodation ɗin naka, kafin ya dawo yadda yake, shine yake wato sai idan ka yi buji-buji ɗin nan.
Sai wato wani zubin ɗan rashin haƙuri ne idan ka ɗan ajiye.
Eh, an ka ajiye yau da ka cire shi.
Sai ka ɗan jira.
Eh, sai ka ɗan jira, an kai haƙuri kuma kowane ɗin ne ma an ta ga buji-bujin ɗan wato na ɗan wani ɗan lokaci ne kaɗan zai daina. To gaskiya wannan ba matsala ba ne.
To in ta yawo da shi ba, in ta yawo kuma da shi fa ko da yaushe ba mata karatun?
A gaskiya shi gilashi in dai aka ce maka na karatu ne, ba a yawo da shi.
To.
An kai yawo da shi akwai matsala. Za ka ga in ka sa shi ma kana yawo da shi, to za ka ga buji-buji. Shi gilashin ɗin karatu an yi shi ne wato na abu na kusa.
Dan ganin kusa.
Yau na karatu a ko karanta waya ko wani ko jarida, amma da za ka kalli nesa ka cire. An ka kalli nesa da shi, to zai sa idan ka yi buji-buji.
To saboda haka kamata ya ta ringa ajiye.
Ka riƙa ajiye.
Inda matsala kuma suka zo asibiti.
Yawwa, in kuma da wata matsala ta zuwa asibiti.
To.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, yayan malam Ƙofar Na Isa, jika ga aminan juna.
To malam.
Da Allah dakta, ina da tambaya ce guda biyu. Akwai mutumin da zaka ga idan yana hawaye, wanda shi wannan idan ba wai asibiti ya je ko ba ciwo yake masa ba komai ba. Amma idan har ya amfani da kwalli wanda aka ce ya samo asali tun da ana amfani da wannan kwallin, to wannan ciwon idan nasa, ko in ce hawayen, yakan ɗauke ya tafi. Sannan kuma tambaya ta biyu shine, idan za ga a gidaje yanzu akwai kwaikwaye da ake amfani da su, za ga wani kwan fari ne irin fluorescent ɗin nan, wani kuma ja ne wanda ake amfani da shi da. To wanne ya kamata mu ringa amfani da shi domin yadda ba zai iya cutar da idanuwan mu ba, wannan farin ko kuma wannan jan? Yayin malam Ƙofar Na Isa, Allah mai da kai gida lafiya.
To da ita.
Ci gaba.
To, kamar magana da ya yi ta kwalli da in ya sa a ruwa yake ɗaukewa.
Ruwa yake, idan yake ruwa.
Ok, in ya sa kwalli ne yake ruwa?
A'a.
Ko kuma in ya sa yake
Hawayen ne yake
Hawaye ne yake ɗauke.
Yana yin hawaye a idan, amma in ya sa kulli sai hawaye ya ɗauke.
Yawa.
Kaga kamar yana nufin sa kulli dama ai ba mu ce haramun ba ne, ko mun ce kwalli na sunna yana nan dama a ciki, ba mu ba kwallin da muke magana a ciki, kwallin da yake cutarwa, wanda yake da chemical kamar wannan kajal Da kuma wanda ake kwaɓa taya ake sayarwa da mutane a
Nau'in ƙwallon.
A leda, an sassoka masa tsinke.
leda ana Yawwa, to irin wannan ƙwallon muke magana. Amma kwalli normal na sunna ai gyara ido yake a bisa tarbiyya ta addinin mu, mun san wannan, wanda za ka yi addu'a ka sa abin ka baka da wani damuwa.
To akwai mutane nake
Amma a gaskiya a likitance mu je mun san ba wani kwalli da ake sashi a maganin ido. A likitance ne ba mu da wannan gaskiya. A bayanin da zamu iya yi, in muka duba a kimiyya, in ya sa abu ruwa ya ɗauke, ta iya yiwuwa akwai abin da muke kira a hypertonic solution. So ta yi in ya sa wannan abin kamar ko gishiri, akwai cutukan ido da muke sa musu ruwan gishiri a ido, in yayi zai tsotse ruwa a ido. To ta iya yiwuwa wannan kwallin yana da irin wannan Abun a cikin kwallin.
abin a ciki.
To in ya sa ba dole ruwa zai tsotse. To wataƙila zai iya yiwuwa haka. Amma dai gaskiya a likitance mu ba mu da Kwalli a ce ga magani.
kwalli a magani.
Eh, to ta yi wannan ne.
To amma akwai wannan Mutari Mali yace daga jihar Katsina, yace tambaya ce da ni, akwai ido na yana yawan yin ƙaiƙayi amma kuma yana lafawa, ba wai ko da yaushe yake yi ba. Wannan shine hana ni zuwa ganin likita, amma wani zubin duk sanda ya kama ƙaiƙayin nan wallahi sai na ji na rasa yadda zan yi. Dan Allah likita a ba ni shawara. To ai nan duk da
To wannan abu dai na yawan ƙaiƙayi ya zo haka wani lokacin ya tafi wani lokacin, shi muke kira alaji ne, wato borin jini. Kuma shi alaji dama wani lokacin za a iya alakanta shi da ko yana cin wani abu ya sa shi, ko yana zuwa haka wani guri mai ko danshi ko mai wani kaishi da wani abu daban musamman. To ta yi in ya je wannan gurin ne abin yake, ko kuma canjin yanayi. Wani yakan zo lokacin hunturu, an ya wuce sai ya daina. Wani yakan zo lokacin zafi in gari yayi zafi. Wani yakan zo lokacin in damuna ta kai damuna. To wannan nasa shi ma alaji ne. Tana iya yiwuwa akwai wani abu da yake alakanta ya zo lokacin da abin ya zo sai ya ji abu, in kuma ya fita daga gurin sai ya daina, ko kuma Ya kamata ya lura ko yana cin wani abu, ko yana shiga ko wani guri, ko yana sa wani abu a cikinsu ko wani abu.
To lura ya kamata ya yi kenan.
Idan ko babu wannan, to lalle ya zo asibiti mu tabbatar mu duba. Eh, kuma dama duk sanda ya samu wannan alaji ɗin, lalle ya zo asibiti.
Sanda idan yake kan
Sanda yana ya zo asibiti, akwai maganin da zamu bashi. Sannan mu za a tambayoyin da za mu masa da duba za mu iya gano Yau me dalilin abu.
me yake kawo.
Tun da yawan tsotsa idan yana da illa ne.
Ƙwarai yana da illa. Eh, sosai kuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Na'am.
Na ce dakta, dan Allah ina da tambaya.
To wace ce take tambaya?
Maryam Abdullahi ce daga Turai.
To Hajiya Maryam.
Idanuna ne daga nesa idan na hangi mutum in ya taho ba zan iya tantance idanunsa ba.
Na'am.
To ni matsala ta kenan wallahi.
Kin taɓa zuwa asibiti wajen likita?
Wallahi na taɓa zuwa.
To lallai ki nemi hanyar asibiti. Amma ne ga dakta nan.
Eh, to ta kai shekara nawa yanzu?
Shekarar kina, Hajiya?
Shekara ta 50.
A to aikin ji duk mun ta jan hankalin masu shekaru, ya zama wajibi akan ku duk wata 6 ku zo ku duba idanunku a mafi kusa, asibitin ido mafi kusa ko ƙwararren ma'aikacin ido. Domin akwai cututtukan da suke tare da 'yan shekaru suke kamuwa da shi. Ya kamata ki zo, ko yana ce ko wani abu, duk ba za mu sani ba tunda kina nesa. Sai kin zo asibiti kin ga likita wanda ya kamata ya gaya miki abin da ke.
To da yake na ma ji an yi sanarwa a nan asibiti malamin za a aiki idanu.
To ai yau ne.
Ranar Asabar.
A yau ne muka Yau ne ko muka
Yau ne.
Wayo, a ji abu ya wuce da ya ba.
Wato Hajiya, lalle lalle ki zo.
Wallahi na makara.
Kin ga Hajiya, lalle lalle ki zo asibiti. Saboda ta yiwu kina da wani cuta mai haɗari biki sani ba.
To.
Eh, ko glaucoma nan ko yana ko wani abu. So lalle ki zo asibiti.
To shi kenan, insha Allah zan je asibiti, asibitin Annabi da Alƙur'ani.
Sai ki sammako to.
To na gode, to a na gode.
Allah ya sauke.
Yau ta wuce ne, Allah ya rama. To na gode, a tashi lafiya, a tashi lafiya, na gode.
Muna godiya Maryam Abdullahi. Akwai ita Hadiza Muhammad, tace ta ne mana fatan alkhairi. Tace ita akwai wani ɗigo da ta gani daga baya idan ta da babu. Tace kuma ta je asibiti an ba ta magani kan cewa zai warke, kuma bai warke ba. Ta ƙara koma asibiti sai ya ƙara ba ta magani. Da Allah tana tambayar shawara. Hadiza Muhammad a dandalin Facebook.
To.
Wato akwai dige-dige a ido da za su iya fitowa a tun daga haihuwa, za su iya fitowa ɗan kaɗan ne daga baya, wato kina girma su fito. Kuma yawanci wa'annan wata ba su da wani illa a cikin ki, kurin halitta ce ta zo miki a haka. Eh, kuma in dai ba suna girma ba ko suna sa miki yawan ciwo da damuwa ko suna girma kuma ganin ki yana raguwa, shine haɗari. Amma in dai ba wannan, ba wani abu. Amma ban san inda kika je aka duba ki ba. To ya kamata ki samu lokaci ki zo cikin hospital mu duba, za mu baki shawarwari abin da ya kamata.
Dan ba mai illa bane.
Eh, in ba mai illa bane za mu gaya miki, in kuma mai illa ne to za mu gaya miki da abin da ya kamata insha Allah.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai magana Umar daga Sharada.
To Malam Umar.
Ni tambaya ta wai shin mutum ne yawan sa tabarau, ba wai na ko karatu ba ko wani abu. Mutum ne yawan sa tabarau yana da illa ne? Banda wannan kuma, kamar za a ga mata wasu akwai wani ƙwaya da suke sawa a cikin idon su wanda zai canza kalan ido. Shi ma wannan yana da wata matsala ne shi ma wannan? Sannan kuma za a ga kamar ni yanzu irin wannan lokacin na ɗan hunturun nan da ake ɗan hazo a gari. Ina ɗan yawan samun ƙaiƙayin ido.
Juyawa iska. Na'am.
Ya kamata ni ma in je asibiti ne, amma sai irin wannan lokacin gaskiya. Yawa, to shine tambayoyin nawa.
To masha Allah, ga likita nan zai baka.
To zan fara da ta ƙarshe. A wannan irin ƙaiƙayin idan da kake ji yanzu, kamar na yi bayani cewa dama wani yakan zo in yanayi ya canza. To wannan borin jini kake da shi, shine muke kira allergy da turanci. So lalle lalle ya kamata ka zo asibiti a duba ka. Eh, so wannan canjin yanayi, duk sanda aka samu canji zuwa wannan, lalle lalle za ka ji wannan ƙaiƙayin. So babban abin yi ka zo asibiti mu duba mu baka magani da shawarwarin da ya kamata kai.
Akwai batun yawan sa tabarau.
To gaskiya yawan sa tabarau ma wani lokacin mu muke ba da shawara a riƙa sawa. Kamar mutane masu sana'a daban wanda yake ko suna aiki a rana ko a gurin ƙura da sauran abubuwa.
Ko hawa babur.
Ko hawa babur haka. So wannan ma muna ba da shawara gaskiya a sa. Kuma akwai gilashin da ya kamata ka sa a irin wani lokacin da muka ba da shawara maka zo asibiti mu baka shawara, saboda wasu suna zuwa da yake shi sai da gilashin nan kusan kowa ne, ba wai sai lalle yau ma'aikatan lafiya.
Ma'aikatan
So ka zo, yana da kyau ka zo mu baka shawara wanda ya kamata ka sa, amma ba shi da wani illa gaskiya. Eh.
Sai saka ƙwayar ido da aka ga wani mata suna shiga an saka ƙwayar ido an canja ƙwayar ido.
Eh, akwai wannan.
Na gayu ne shi ma.
Akwai Wannan abu muna kiransa contact lens ne, wato cosmetic. Shi ainihin contact lens ana amfani da shi ne gurin ƙara gani, kamar mutanen da ba sa ganin nesa kuma suna kuma an rubuta musu glass, wasu ba sa son amfani da glass koyaushe. So akwai madadinsa. Wani contact lens ne haka, ɗan ƙwaya ne haka fari. So ana shi ma ba da iya measurement nashi da zaka sa. In kana sa shi, shi kenan ba ruwanka da glass. Ga shi dai kana da matsalar, amma kurin contact lens kake amfani shi. Akwai wannan wanda ake bayarwa a asibiti.
Amma akwai na gayu fa Dakta.
Akwai kuma na gayu wanda ake sa ƙwarai ku kala kala ne ma.
A wurin kwalliyar nan da ake Kala kala.
Wani blue, wani shudi, wani kore. To
Wani kuma light brown.
Wani baki.
Wani yawwa, akwai su.
Kama da ƙwayar ido.
Eh, akwai su. Eh, so gaskiya shi matsalar contact lens akan ƙwayar ido ake sawa, yana da ƙa'idodi na kula da shi. Akwai solution da ake siyarwa na wanke shi kullum, in ka sa ka cire ka goge ka ajiye. To babban haɗarinsa shine idan baka kula da shi yadda ya kamata, zai iya ƙwayoyin cuta za su iya hawa kai. Idan suka hau kai ka sa, zai iya maka illa ido, zai iya kai ka haga makanta ma. Eh, so in dai mutum yana so lalle lalle ya yi amfani da shi din haka yana so, to ya bi ka'ida ya zo asibiti. Muna da ɓangare, eh, muna da ɓangare na musamman masu kula da irin wannan abu a asibitin malam.
A sa masa na gayu.
Ka zo za a baka shawara. In na gaye ne, in ma na kome dai za mu baka shawara insha Allah, in za ka bi dokoki yadda yake ba shi da wani matsala.
Kuma a sa maka asibiti kakka yadda a misali.
Eh, za a koya mana da ake sawa, ka koya da kullum za ka sa shi daidai shikenan, da kuma ka'idodi za ka sa ka cire lokaci kaza, Ga solution da ake sayowa na kula da shi, inda za ku kula da wannan insha Allah ba matsala. Amma in aka samu akasi akan wannan zai iya janyo muku matsala.
Akwai Liya'u Abba ya ce yana mana fatan alkhairi, ya ce daga jihar Zamfara. Yace ni tambaya ta ita ce, ya ce duk sanda na kwanta bacci idan na farka da safe sai in ji ido na kamar an zuba tsakuwa, yana zafi ƙwarai da gaske, kuma in ji abu yana ta yawo a ciki. Yace sai na daɗe mutuƙa a kwance, wani zubin har akan ga cewa kamar ni ba wai ina son ba na son tashi ne. Yace amma kuma har ga Allah abin da yake damuna kenan shekara da shekaru. Na gode.
Shi ma dai kamar yadda likita ya magana, allergic ne da shi. Tunda mun ce allergic nan kaso kaso ne. Akwai wanda chemical ne, akwai wanda haka daga jiki zai faru. Kusan kowa dai yana da wannan yanayin, amma wani ya fi wani. Saboda haka kamata ya zo asibiti ya duba, ba akwai maganin da zai sa shi ya daina wannan samun damuwa. Inda ya zo insha Allah zai samu magani kuma zai samu waraka, ya daure ya je asibiti.
Kuma ɗaya yake da wanda in ya ji bacci shi kuma idan shi ne zai riƙa yaji yana zafi. Akwai wanda in suka bacci ya kama su za su riƙa jin wannan yajin da zafi.
Yanayin bacci daban. Yanayin bacci ai wanda abu ne wanda ya shafi ƙwaƙwalwa. Alama ce ta gajiya, ana so a huta. In dai baka samu kai wannan baccin ba, akwai iya ka'idar da ake so ka samu kai bacci. In baka samu wannan ba to ko ina naka zai zaka ji ba daɗi.
To wannan da dora da tambayar Fatima Abdullahi idan ta ce dan Allah a karanta mata. Ta ce ita tana fama wani zubin da alal misali idan ta ji baya mata daɗi, kuma duk sanda alal misali idan ta yi mata kai, ta ce ba wai kai irin na ciwo ba, in dai ta sa hannunta ta taba idanta sai akwai wata kamar ko jijiya ta idan sai ta ga idanta ya kumbura, ya yi wani abu a cikin idan, kuma daga ya kumburan nan yana bajewa amma yana ɗaukar lokaci ƙwarai da gaske. Ta ce kuma zai zafi, ta ce kuma gashi bayan da za ka yi ka haraba hannunka da idan.
To ai duka dai allergic ne, kamata ya yi ta zo asibiti a samun mata magani, saboda wajen sa susar ko ma ƙaramin yaro ne, ai wannan susar da ake susa a idan ita yake kai ƙwayoyin cuta ko wani abin da zai cutar da idan. Amma allergic shi kansa sai dai ya kama wannan ƙaiƙayin da rashin jin daɗi, amma wajen sosa wannan ake samun illa. Kamata ya ta zo asibiti a ba ta shawarar abin da aka duba sai a gaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malamai fatan alkhairi a gare ku, suna na Muhammad da kanan garin Dawanau da ke karamar hukumar Dawakin Tofa.
To Mahmud.
To ni tambaya ta a nan shine akwai yaro ne ƙarami kamar kanina ne ba. Wani lokacin zai ta kikkifta idansa. In bai kikkifta ba baya jin daɗi. Akai akai yana yawan kikkifta idan. To shi ne nake son dakta ya mun ƙarin haske dangane da hakan. Mahmud Isa da Dawanau a tashi lafiya.
To malama.
To gaskiya yawan kifta shi dama ido a ka'ida dama yana kiftawa, amma akwai iya adadin da yake kiftawa yawa a cikin mintuna.
Kiftawar da yake
So in ya wuce wannan misalin shine zai ga wannan wato yayya. So gaskiya akwai lalurai da yawa da suke sa wannan. So babbar shawara shine gaskiya gwara ya zo mu tantance mu duba. Lalle lalle in har yana wannan yawan kiftawa ido gaskiya akwai larura da yake zamu zai zo mu duba, in Allah da zamu gane komai kuma ba shawara.
To ƙara ɗagawa nake ganin tun da sauran mu minti 2.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malamai kanku da ƙoƙari a wannan lokaci.
To kai ma barkan ka da sauraro.
Saboda ina yi wa Dr. Sidi fatan alheri kasancewar sa likita na, ni ma ɗaya ne daga cikin masu fama da wannan larura amma ta glaucoma. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ta yi wa fata-fata ta na gargaza wallahi wannan larura.
Amma dai bata kashe idan ba ko?
Eh, ta kashe ido ɗaya, ɗayan kuma aƙalla zai bai fi kashi 10 ba raguwa.
Subhanallah.
To kuma gaskiya wannan kamar yadda dokta kamar yadda kuke faɗa, wannan shu'umar larura ce kuma muguwar larura mai karya tattalin arziki.
Subhanallah.
Wallahi ga magungunan ki wallahi tallahi tsada. Shi ne a nan ma nake kira ga musamman ku da yake ku aikin ku dai ku duba ku ba da shawara ku ba da magani. To a nan da Allah ni Aisha Bello wannan zan dan komo gare ki ne. Dan Allah dan shirya mana dan wani organization man haka mu victims na wannan larurar yadda za mu ɗan ringa samun tallafi na magani ba wai na abin da ba.
Saboda maganin abin nan tsada, ɗan ragowar ganin da ya rage dai ya ɗan riƙe mu ɗan ci gaba da gudanar da rayuwa a haka. Da Allah ɗan shirya mana ɗan wani organization mana mu
Ɗan shirya ko
A ba organization, ƙungiya yake nufi.
Ƙungiya, to ga likitan.
Gaskiya wannan ƙungiyar muna nan muna shiri, muna yin ta, kuma matafiya ta yi nisa. An kana son ƙarin bayani ka same ni, zan maka ƙarin bayani. Insha Allah akwai patient da yawa wanda yake wato yanzu ana ta yin gangami. Za a yi yanzu muna wato stage ne na zami constitution na wannan ƙungiya, saboda wannan ƙungiya wato ana da ita a garuruwa da yawa, kamar su Lagos yanzu ta yi nisa, ya kai ga cewa ma suna da katon kanti na maganin glaucoma, suna ba wa mutane masu wannan larura, especially marasa ƙarfi, suna ba su kusan zan ce kyauta ma suke ba su. Yau sun haɗa kai da mutane masu hali da sauran kamfanin magunguna, gaskiya ana taimakawa. So mu ma insha Allah a nan Kano muna nan muna shiri. So in kana son ƙarin bayani kuma insha Allah in ka same ni zan maka ƙarin bayani.
To muna fatan kuma idan kuka ƙungiyar ku shigo da 'yan jarida da kuma mutane, ba kowa ne yake da damar da zai san yadda za a shiga.
Insha Allah. Duk za mu Dan za mu kaddaman ma muna so a ku ba mu guri mu zo akalla a faɗakar da mutane su zo a shiga gaba ɗaya.
To Allah ya taimaka dan kamar da faɗa ɗin haka ne.
Muna godiya.
Cuta ce mai karya tattalin arziki kuma mai karya alal misali a rayuwar mutum. Allah kuma ya mana magani, amin. Dakta, cikin 'yan sakanni da basu wuce 30 ba da za ka rufe wannan tattaunawa ta mutu ranar idanu na duniya.
To jama'a dai, wato ina kira ga mutane lalle da Allah ya kula da ido, domin shi ido shi rayuwa ne. Kuma especially wato ina so in kira mutane akan wannan ciwo na glaucoma. Gaskiya yana nan da yawa a cikin mutanenmu kuma muna ganin su kullum.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.